Bismillahirrahmanirrahim. Rashin Rabo. Babi na 15. Bayan ya fita ne ya sa yara suka yi ta shigowa da kayan abinci. Ko madarar Imam Malik da yake amfani da ita Dadi ya sauke mashi mai yawa babu adadi. Dadi kuwa a ƙofar gida ya samu Imamu ya yi masa tatas, sannan kuma ya ce ya koma aiki. Imam Malik ya ce, Dadi ba na so ina jayayya ni da kai, gaskiya ba na so kawai. Dadi ya ce, to me za ka yi ne? Ya ce, kawai zan samu wani aikin insha Allah. Dadi ya ce, to Allah ya ba da sa'a. Imam Malik ya ce, amin. Bayan Dadi ya tafi Imam Malik ya dawo gida. Lokacin ita kuma Safina ta fito daga wanka, da sauri ya matsa kusa da ita yana cewa ba zan yadda ba. Kawai daga na fita sai ki wani je ki kama ki wani wanka. Yana maganar ne yana mata wani irin kallo mai shiga cikin ɓargon jikin masoya. Murtuke fuska Safina ta yi tare da cewa na je na yi wanka. Ta a baki Imam Malik ya yi tare da cewa ni kike cewa kin je kin yi, ke baki jin magana dai ko? Safina ta ce yanzu dan Allah an ce ka je aiki sai ka ce ba za ka je ba. Imam Malik ya ce ba za ki gane ba. Ai ke yarinya ce. A daidai lokacin da yake janta suna komawa cikin toilet ɗin. Wanka ita ma ya ƙara wanko ta fes kamar haƙorin Makka a bakin mai tsafta. Wato kun san shi haƙorin Makka idan ya sha wanki ƙyalli yake yana walƙiya, to haka ya wanko Safina sai walƙiya take yi. Yana rungume da ita a gefen shi, ban san abin da suke ma dariya ba, sai dai ta kalle shi ya yi murmushi. Ɗaki suka shige, shi ne ya ɗan murza mata mai sama-sama, shi ma ya ɗan murza kaɗan sannan ya zura jallabiya ya tafi masallaci don gabatar da sallar magariba. Imam Malik bai shigo gida ba sai da ya yi sallar isha'i sannan ya taho gida cikin farin ciki. Yana shigowa falo kicin ya shige, madarar shi ya ɗauko da glass cup ya nufi ɗakin Safina. ‘Yan Rali, ‘yan Rali, ‘yan Rali. Baba ne yake ta kwaɗa Raliya kira. Da gudu ta fito don jin dalilin da ya sa Baba yake mata wannan firgitaccen kiran mai kama da a kawo mana ɗauki jama'a. Cikin damuwa Baba ya ce, wallahi an yi waya daga Abuja kakan Safina ba shi da lafiya. Yana maganar yana zaro idanuwa kamar mazuru ya ga mage. Wai duk abin da muke yi gobe-goben nan mu je da Safina, don ya san ya ba ta saƙo. Ajiyar zuciya Baba ya sannan ya ce, ni fa kada tsohon nan ya buɗa mai ba wa yarinyar nan saƙonta ba. Ya kika gani? Raliya ta ce gaskiya ne. Baba ya ce to ba komai, yau ɗin nan zan je wurin Abubakar in ce ya rufa min asiri ya nuna min hanyar da Safina ta bi da ya kore ta daga gidan shi. Raliya ta ce to babu damuwa. Baba ya fita ya figi motar shi ya nufi gidan Abubakar, wato daɗin su Imam Malik. Lokacin da ya shiga ɗakin Safina tana kwance saman gado hannunta saman cikinta. Kin yi sallar isha'i ne? Imam yake tambayar ta Safina a daidai lokacin da yake zama a gefen gado. Jan jikinta ta yi ta matsa kusa da shi ta ɗora kanta saman cinyar shi. Ta kwantar da kan nata sannan ta ce mashi in. Shafa gashin kanta ya sannan ya zuba madarar shi ya fara sha. Ɗago kai ta yi tana kallon Imam. Gira ya ɗaga mata tare da kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta maida kanta ta kwanta don jin da ta yi kamar jinin jikinta ya ƙare. Murmushi a daidai lokacin da ya ajiye kofin, kama kan Safina ya yi ya juyo da ita yana kallon shi. Wani irin gajiyayyen kallo yake sauke mata tare da cewa yarinya za ki sha ne? Murmushi Safina ta yi ta ce a'a. Ya ce babu wani, ki sha kawai akwai daɗi. Ya ɗan yi ɗaɗa ya yi da harshensa alamar akwai daɗi. Yanda ya abin ne ya sa Safina ta ji jikinta ya mutu, a hankali ta mai da kanta ta kwantar. Murmushi ya sannan ya ɗauki madarar ya ci gaba da sha. Ƙara kallon shi Safina ta yi, murmushi ya sannan ya ce kina sha gaskiya, tashi ki sha. Tashi ta yi zaune saman gadon, matsowa ya da ita kusa da shi sosai sannan ya matsa da kanshi kusa da fuskarta. Haɓarta ya kama ya ɗago suka haɗa ido. Murmushi a daidai lokacin da ya kai bakin shi daidai saman lips ɗinta. Duk jijiyoyin jikinta suka amsa, da gudu suka fara tafiya don kai saƙonni ga sauran gaɓoɓin jikinta, duk wani ɓargo na jikinta, don su ma su ji yadda Safina take ji. Ƙara riƙe kanta ya yi da hannuwan shi bibbiyu sannan ya haɗa bakin shi da nata. A hankali ya riƙa ɗura mata madarar bakin shi, lokaci guda jikin Safina ya ɗauki rawa, don ba ta taɓa jin irin wannan taken ba, shi kuma bai sake ta ba ya ci gaba da jagwalgwala ta. Ganin karatun nasu ya girmi rubutuna na bi bayan Baba. Kai shiga gidan nan ka ce ana sallama da mai gidan. Baba ne yake tura yaro ya kira mashi Dadi. Yaron ya zo zai wuce mai gadi ya ce koma koma ɗan bindin uwarka. Yaron ya yo baya da sauri, Baba ya ce kai ya aka yi ne? Mai gadi ya ce ba zai je ba. Kuma idan ya sake zuwa a nan sai na sare wa banza ƙafa. A zuciya Baba ya wurin yana zuwa ya ci gaba da dukan mai gadin babu ji babu gani. Dan Baba gani yake kamar mai gadin nan zai hana mashi samun saƙon hannun kaka, don ji yake yi kafin gobe kaka zai mutu ne. Dadi ihun mai gadi ya ji, don haka cikin sauri ya yo waje da gudu da bindiga a hannun shi. Ganin Baba ya sa Dadi ƙarasowa da sauri tare da cewa kai Usman me haka ne? Baba sakin mai gadi ya tare da halbin shi da ƙafar shi, sannan ya yi kan Dadi tare da cewa don Allah ina Safina?
Kai tsaye Dadi ya ce tana gidanta. Baba ya ce ina ne gidanta? Dadi ya ce gidan aurenta mana. Wani luƙeƙen zagi Baba ya ciko bakin shi da shi sannan ya ɗura wa uwar Dadi. Baki Dadi ya riƙe tare da cewa ni kake zagi haka? Baba ya ce ba kai nake zagi ba, uwar wanda ya auri Safina. Dadi ya ce ai Imam Malik ne. Kai, Baba ya faɗa cikin ƙaraji da rawar baki sannan ya ce kutumar ubanka, wani ɗan matsiyaci ne ya haɗa auren ɗiyata da matsiyacin ɗanka. Dariya Dadi ya yi sosai sannan ya ce ka je ka samu Imam ka tambaye shi. Baba ya yi kan Dadi ya shaƙe mashi wuya yana kuka. Cikin kuka yake cewa sai an sakar man 'yata. Ƙara kecewa da dariya Dadi ya yi sannan ya ce ai ba ni ne mijinta ba. Imam Malik yana can. Dadi ya yi mishi kwatancen gidan tare da cewa ka je ka ga idan za ka iya. Dan ni ma na yi na haƙura amma ƙila kai a dace. Ai Baba bai bari Dadi ya kai ƙarshe ba ya juya ya shige motar shi ya ja ya gaba. Yana tafiya Dadi ya ce banza shashasha. Imam Malik ya fi ka taurin kai. Allah ya sa sai ya gama zane maka fata banza sannan ya san ko wayen Safina ne kai. Dadi ya gyara kwalar rigar shi tare da cewa shi ma ɗayan sakaran da baya da waya. Kai lallai Safina ta ci gidansu yau dai Imam Malik ya kashe bakin tsiwa. Ƙiri-ƙiri Safina ta kasa haɗa ido da shi, shi ko yau yana cikin farin ciki. Safina jiki a kunyace aka wani ja jiki aka nufi toilet, shi ma bin ta yi suka yi wanka. Bayan sun dawo ɗaki ne ya cire bedsheet ɗin ya canza wani. Ita kuma Safina ta saka kayanta hayewa ta yi saman gado ta ci gaba da bacci abinta. Shi kuma jallabiyar shi ya zura ya ɗauka zanin gado ya nufi toilet. Wanke zanin gadon ya yi bayan ya gama ya fito waje don shanya zanin ne ya ji ana buga ƙofa kamar za a ɓalle ta. Sai da ya gama shanyawa ya je bakin ƙofar ba tare da ya ce waye ba ya buɗe ƙofar don ya ga waye yake ma ƙofar gidansa wannan dukan na rainin hankali. Bayan ya buɗe ne ya ga Baba, don haka daga Baba har Imam Malik kallon juna suke yi. Kowa ya yi ma kowa kallon kallo yake yi. Imam Malik ne ya fara magana cewa ya dai? Baba ya ce ina neman gidan Safina. Gyara tsayuwa Imam Malik ya tare da shafa ƙeyar shi amma bai yi magana ba. Baba ya ce ko ba ka ji ne? Imam Malik ya ce ina jin ka amma kafin in ji ka kai waye ɗin Safina? Baba ya daki ƙirjinsa tare da cewa ni ne ubanta, ni na haifi abata. Imam Malik ya ce ai duk wanda ya haifi ɗiya mace ko namiji suna gida sun adana su kuma suna ba su tarbiyya daidai gwargwado. Baba ya ce kai kar ka yi min rashin kunya, ni ko ubanka na fi ƙarfinsa bare kai kayan banza. Murmushi Imam Malik ya yi sannan ya ce kai da babana daban, abin da ya shafe ni da kai daban. Kana tambayar Safina na ce maka ba a nan take ba. Baba ya ce to ba ni hanya. Imam Malik ya ce ka je ina ne? Baba ya ce idan na sake magana sai na kashe ka da mari wallahi. Ka ga man shegen yaro. Ɗaura fuska Imam Malik ya yi sannan ya ce wallahi ka ci albarkacin Safina. Dan ni ba a mari na kuma ba a faɗa za a mare ni, don haka kiyaye harshenka saboda gaba. Yanda Imam Malik ya yi abin ne ya sa Baba jin faɗuwar gaba. Imam Malik ya ci gaba da cewa kafin ka shiga gidana sai ka faɗa min me yasa kake neman Safina. Bayan kai ne ka kore ta daga gidanka kuma ka kunna mata wuta. Ai ba a nan ya kamata ka neme ta ba, maƙabarta ya kamata ka fara tafiya don kai mata ziyara. Cikin sanyi Baba ya ce ita ce ta ce maka na ƙona ta da wuta? Imam Malik ya ce ko ɗaya, ni ban ma taɓa magana da ita ba a abin da ya rabo ta da gidansu ba. Ni ne na bincike na gano hakan, kuma ina son ta tana so na, don haka muka yi aure. Baba idan ka yi gigin faɗar cewa za ka raba auren, ya nuna Baba da yatsa hawayen idon shi suka fara ambaliya ya ce akwai fa matsala. Ya ƙarasa maganar yana taɓa bakinsa. Baba bin Imam Malik ya yi da kallo a daidai lokacin da Imam Malik yake cewa shiga mu je. Yana nuna mishi da hannu. Baba jiki a saɓale ya bi bayan Imam Malik zugui-zugui suka shiga a falo suka zauna. Imam Malik ya kawo mishi ruwa da lemu. Sannan ya zauna suka gaisa. Imam Malik ne ya ce ya aka yi ne Baba? Baba ya ce ina Safina take ne? Miƙewa Imam Malik ya ba tare da ya yi magana ba ya nufi ɗakinsa. Safina kuwa da tun da ta ji ana buga gida ta farka daga bacci, jin maganar Baba a falo ya sa ta sakin fitsari a tsaye. Imam yana shiga ɗakin da gudu ta zo wurin shi tana kuka. Cikin damuwa ya ce na siyo miki mana. A kicin na ijiye, in ɗauko miki ne? Girgiza kai Safina ta yi tare da cewa ba shi nake so ba. Riƙe ta Imam Malik ya yi a jikinsa sannan ya ce me? Cikin kuka ta nuna mishi ƙasa. Kalla ya ga ruwa a kwance ya ce ke ne kika zubar? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ya ce mene? Ya nuna kanshi. Ta ce ni na yi fitsari. Idanuwa Imam Malik ya zaro ya ce fitsari kuma Safina? Me yasa sai ki yi fitsari a nan ba za ki je toilet ba? Murguɗa baki ta yi tare da cewa wallahi maganar Baba na ji na tsorata. Ya ce me yasa za ki ji tsoro ke da za ki yi farin ciki Baba ya zo sai ki yi damuwa ki canza kaya ki same mu a falo. Zai fita ta riƙo shi da sauri cikin kuka ta ce ka jira ni kada ka tafi.
Ni yanzu zan canza da sauri. Goge wurin ɗan uwa kada ya ce zai shigo ya gani. Zama ya a gefen gado yana cewa gaskiya na gaji tun safiya kike sa ni aiki a gidan nan sai ka ce wani yaron ki. Safina ta ce haba kai ko goge mana. Na yafe maka ba ma zan anshi kuɗin break ba gobe. Murmushi ya sannan ya miƙe ya nufi toilet. Ruwa da towel ya ɗauko ya zo ya gyara wurin tana gama saka kayan shi kuma ya gama. Kusa da shi ta matso tare da riƙe ƙugunta. Kai baka san wasa ba, ba ni kuɗin break ɗina. Ya ce ba zan ba da ba. Safina ta ce gaskiya sai ka bani. Ya ce wanda ya sa kika ce in yi miki aiki. Kullum sai ki sa in yi miki wani abu ki ce ba za ki ansa ba. Kullum sai kin ansa. Ƙara shigewa jikin shi tai tana cewa ka fa bani abuna. Murmushi ya yi sannan ya sa hannu a aljihun jallabiyarsa ya ciro kuɗin ya bata. Yana cewa kuma Allah goben ba zan raka ki school ba. Ta ce na ji na san hanya zan je da kaina. Ya ce kuma ko an tashi Allah ba zan je ba. Ta ce na ji kuma insha Allah ba zan dafa miki abinci ba za ki dawo ki yi abinki. Murmushi Safina ta yi sannan ta maida mashi kuɗin a aljihun shi. Dariya ya sannan ya fita ita ma bin bayan shi ta yi. Aikin Safina kenan sai ta ce ya yi sharar falo ya cire cikin kuɗin break ɗinta, ya yi mata wankin yunifom za ta biya shi, ba ni abinci a baki zan biya ka, yi man kaza da kaza. Wai tunda baya da aikin yi ita ta ɗauke shi aiki, haka take gyargyara shi, amma sai ya yi haƙuri. Wani lokacin ma idan ya ce ba zai je raka ta school ba ko yana jin bacci da sauransu sai ta ce raka ni zan biya ka. Kuma fa ba ta ba shi, shi ma kuma dama ba don ta ba shi yake mata ba, kawai dai Safina tana ba shi tausayi. Suna shigowa falo a inda Imam Malik ya zauna a wurin Safina ta zauna. Ta wani shishshige mashi kamar za ta koma cikin cikinsa. Baba ne ya ce Safina 'yata dawo nan mana. Murmushi Safina ta yi tare da girgiza kanta alamar a'a. Yayye ta dawo amma Safina ta ƙi. Imam Malik ya ce tashi ki je kusa da Baba mana. Safina ta ce a'a kusa da kai shi ma haƙura ya bai sake cewa ta tashi ba. Baba ya ce Safina ya gida? Idanuwa Safina ta zaro tare da cewa Safinar ka. A ranta ta yi maganar amma a fili sai ta yi murmushin yaƙe tare da cewa Baba ina yini? Baba ya amsa shiru na wani lokaci. Amma Baba ya rasa ta ina zai ɓullo wa lamarin, don haka kawai sai ya ce dare ya yi sai da safe zai dawo. Miƙewa Baba ya yi don haka kowa ya bi bayan shi don a yi mashi rakiya. Da safe Safina ta yi shirinta cikin school uniform nata ta tashi Imam da ke barci ya ce ta tafi an jima zai zo. Safina ta ce sai an tashi za ka zo? Cikin muryar barci ya ce um. Ta ce to na tafi. Ya ce Allah ya ba da sa'a. Daidai lokacin da ya ƙara lulluɓewa da bargo yana cewa ki ja gidan idan kin fita sai na zo. Ta ce to. Raliya ki tashi mu ɗauki Safina mu wuce Abuja don Allah idan mun je kin yi mata bayani da kanki ƙila ta fi sauraron ki. Don ni wallahi wani iri nake ji idan na ganta duk sai in ji kunya ta kama ni wallahi. Raliya ta ce ni kam gaskiya ba zan je ba ɗiyarka ce kuma na yi imani za ta saurare ka. Duk yanda Baba ya yi su tafi da Raliya amma ta ƙi dole ya haƙura ya wuce gidan Imamu Malik. Fahad kuwa yana ganin fitar Baba ya silale ya shige ɗakinsa, makullin motarsa ya ɗauka da wasu kuɗaɗe da ya samu da kayan Baba da takalma duk ya tattara ya je ya jibga a motar ya bar gidan. Sai da ya sha baccinsa mai isarsa sannan ya tashi toilet ya shiga ya wanke bakinsa sannan ya shiga kicin. Dankalin da Safina ta ci ta rage ya ɗan ci ya sha madara sannan ya zo ya fara gyara gida ko'ina da ko'ina. To masu saurare.